Waraka! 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 Najeriya! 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 Ba su ji ba dai! Kano! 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 إن الحمد لله نحمده ونستعينه. Kano ta Kudu! Kano ta Kudu! Kano ta Tsakiya! Kano ta Tsakiya! Kano ta Arewa! إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد بالله حق جهاده، وتركنا على محجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغرماء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو ضالك. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم. وبعد. To, minti 2 aka bani, in ji Yakubu. Amma zan yi tawa, zan yi na Malam Ibrahim Shekarau, don ni shugabansa ne a wajen Malam Ibrahim Shekarau ɗin. Wato, ba za mu kwatanta godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda muka roƙa, wanda muka ƙasƙar da kanmu, muka yi azumi, muka yi sallah, muka yi tahajjud, muka yi sadaka, muka yi tawassuli, muka roƙe shi, Allah, ka yi mana mafita a wannan kakar zaɓe mai zuwa. Allah cikin ikonsa haka kawai ya kimsawa ɗaya daga cikin jagororinmu ilhama, ya ba shi ƙwarin gwiwa, ya ba shi hange da tunani, shi kadai a Najeriya ya koma gefe ya ɗauki matsaya, matsaya wadda ba ƙaramin mutum ne zai iya ɗaukar wannan matsayar ba, matsaya wadda a Najeriya babu mutum ɗaya tun 1978 da Malam Aminu Kano ya fita daga cikin National Movement kafin a kafa jam'iyyar NPN, ya kafa jam'iyyar PRP, amma ba mutumin da ya ɗauki irin matsaya irin wacce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauka. Ya yi la'akari da halin da Najeriya take ciki, ya ce ko to fa magana ta gaskiya, ko ta ware ko ta warware. Ya yi shela, ya ce ina waɗanda suke da ra'ayi irinmu, ku zo mu haɗu, mu dunkule guri guda, mu yi wani abu a Najeriya tun daga jihar mu ta Kano, da idan mun tashi a gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda malamanmu suka gaya mana, Allah zai ɗaga kan mutum kamar yadda muke a nan a tsaye nan, ya ce, "Haza Sulaimanu ibn Abdurrahman As-Sumali Al-Kanawi, man huwa alaihi haqqun falyati ila haqqihi." A wannan rana Allah zai ce duk wanda yake da haƙƙi a kanka ya zo ya karɓa. To duk wanda yake da ƙarfi da basira ya mallaki ƙuri'a zai iya yin wani abu ya canza bala'in da Najeriya take ciki da jihar Kano. Amma ya zuba ido ya koma gefe don tsoron hukumar zaɓe, don kwaɗayin Central Bank, don tsoron ɗan sanda, don tsoron soja, ya bar mutane cikin masifa. Sun hana karatun boko. Waye a gidansu ba a koro ɗansa cewa wai bai ci NECO ba? Mutane sun ce sai mun je makarantar boko, talakawa sun kai 'ya'yansu makarantun boko, yau sun zo su sun ce ba za su biya musu kuɗin NECO ba. A cikinmu, irinmu, wayanda aka ɗiba aka kai su almajiranta, sun tafi sun haƙura sun koma wa Allah, aka dinga bin gidajensu, ana kama su, ana dukansu, ana yi musu.
Kaskanci, wai dole sai sun koma makaranta, makarantar da babu malami, makarantar da babu gini, makarantar da babu kuɗin NECO, makarantar da an ka gama zuba ido za ka yi. Wayannan mutane ka zuba musu ido ka ce ka yi shiru. Ya zama wajibi, ba doguwar magana zan ba, wanda duk yake so dan kusan Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati, fa in lam yastati fa bi qalbihi, amma zalika ad'aful iman. Ka yi shiru ka bari wannan abin yana faruwa. Kuɗin Makka a ce miliyan 2 za a biya da 500,000 a ƙarƙashin mulkin Muhammadu, la ilaha illallah alaihi wa sallama. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. A ce ganin kabarin Annabi, inda za a je a yi addu'a, a roƙi masifa, Allah ya warware mana masifu da muke ciki. A je a zaga ɗakin Allah, inda Allah ya ce wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiq. Umarnin Allah ya suka ce miliyan 2.5. A ƙarshe to haɗa 700. Amma wai wayannan mutanen su ne suke cewa zaɓe idan ya zo suna da kuɗi, suna da 'yan sanda. Na ce to ina Fir'auna, ina Ƙaruna? To na kira gare ku, wannan tsiyar guda biyu na faɗa, bari gaya muku ta uku wacce da ita zan rufe. Zan rufe da ta uku. Bayan sun hana karatun boko kayan talakawa, bayan sun hana karatun Arabiya, talakawa sun tafi neman kuɗi a wasu sassa na Najeriya. Yau sun je su suna koro su, ana kashe su, ana yanka su kamar dabbobi, ana kashe musu dabbobinsu, ana ƙona musu dukiyoyinsu. Wannan abu ka bari wannan abu ya ci gaba da tafiya a yanda yake tafiya saboda kana kwaɗayi, to ina ganin akwai hatsari. A ƙarshe na rufe muku da maganar wani babban malami wanda ya zo a ƙarni na uku, yau kusan shekara 1100, a Damashik, Siriya. Malamin ya zo yake cewa khaba qaumin man la safiha minhu. Ya ce duk al'ummar da ba su da, duk al'ummar da ba su da, ba na so in yi fassarar kalma da kalma, amma duk al'ummar da ba su da 'yan wato 'yan gar da gar waɗanda za su iya ɗaukar garwashi a wuta, wannan al'umma ta taɓe. Domin amfanin ƙarfi da ilimi, amfanin yawa da Allah ya baka shi ne mu yi amfani da shi mu kare bala'in da muke ciki. Jama'a, wanda duk ya ce zai saci ƙuri'a a ranar zaɓe, wanda duk ya ce zai yi amfani da jami'an tsaro, wanda duk ya ce yana da kuɗi wai da shi zai yi zaɓe, to zan tambaya guda ɗaya ku a bani amsa. Na faɗa jiya a Rano, yanzu zan faɗa a nan. A zaɓen da aka yi 2019, Kwankwasiyya fa su su kaɗai, su su kaɗai sai da suka ba wa jam'iyyar APC mai gwamna da shugaban ƙasa da 'yan majalisa bambancin ƙuri'a 25,000. Haka aka ko ba haka aka ba? Haka aka ko ba haka aka ba? Haka aka ko ba haka aka ba? To yanzu a ƙananan hukumomi guda 44, duk ƙaramar hukuma da take Kano, zan gaya muku mutum biyu Waɗanda da su ne ake cin zaɓe a wannan ƙaramar hukuma. Yau shekara 20, Allah cikin ikonsa a Sumaila ga ni ga Zubairu Hamza, duk abin da muke so shi yake yiwuwa. Na tafi Doguwa, in na je Doguwa, ina ciyaman ɗin Doguwa sau biyu da a wancan layin yake, yanzu yana nan. In na zo Bunkure, ina Rabiu daga Bunkure. In na zo Rano, ina Jarumi abokina. In na je Bebeji, ina Ƙofa. In na je Dawakin Tofa, ina Joɗe. Idan na je Tsanyawa, ina Safiyanu Harbau. Idan na je Ƙara, ina Beberi. Dukkanin ƙananan hukumomin nan kaf. A Tudun Wada zan iya ɗauko ma bullet. Ba ƙaramar hukumar da ba zan fito maka da mutum uku ba. To a ƙarshe, idan Allah yana so ya taimake ka, sai ya rufe idan abokan hamayyarka, ba za su iya ganowa gaskiya ba. Abin da zai faru sai ya zo shi ya faru, kamar yadda aka yi a yaƙin Badar. Wa ma ramaita iz ramai walakin na rama.